Kwamitin kula da harkokin ci da sha na Majalisar Abinci ta Ƙasa ta amince da naɗin Ruwan Sanyi da Ƙanƙara a matsayin sabbin hafsan hafsoshi a rundunar yaƙi da zafi da ƙishin ruwa a Najeriya. Naɗin dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙishin ruwan ke ƙara zafafa hare-harensa a maƙoshin 'yan Najeriya, abin da ke jefa mahalatta Ramadana gudun neman mafaka a inuwa. Sai dai sabbin hafsoshin sun bayyana cewa suna neman haɗin kan masu nauyin aljihu domin shiga aiki a lungu da saƙunan talakawan Najeriya. Mata mahara tattalin arzikin maza a Najeriya sun sanar da tsagaita wuta albarkacin watan Ramadana. Wata daga cikin maharan daga arewa ta yamma ta gaya wa Hausa Guy cewa yayyafin tausayi ne ya fara karaɗe kogin zuciyarsu, abin da ya yi sanadiyar kwararan imani a jijiyoyin jikinsu, wadda hakan ya sa su ɗaga wa mazan ƙafa zuwa bayan sallah. Masu shige da fice da neman canjin kuɗi a Legas sun yi bikin maraba da ƙarin girma na kamfanin canji na Shifal Managers. Kamfanin dai ta sanar da faɗaɗa samar da canjin kuɗi daga Legas zuwa sassan Najeriya, kuma Alhaji Musa Jamfa mai dala da kuɗin euro da ke jagorancin kamfanin a yanzu shine shugaban 'yan canji na Ajao Estate da ke birnin Legas. Ga masu kasuwanci ko hulɗa da kuɗaɗen manya da ƙananan ƙasashen duniya, ku nemi Shifal Managers domin canji cikin sauƙi da rahusa. Matasa a Najeriya sun yi taron kunnawa tsohon yayi wuta a Najeriya a wani maɗuɗin gangami a Abuja. Matasan sun tsaida jagoran matasa Yahaya Bello na Kogi a matsayin gadar da za ta kai matasa kujerar mulkin Najeriya. Taron Yahaya Bello dai gobara ne daga Kogi, wadda ke shirin ƙona mulkin mallaka na wasu 'yan Najeriya. Kuma tuni matasan ƙasar maza da mata suka amsa kira tare da ɗaukar nauyin yamaɗiɗi a ciki da wajen Najeriya. Barkanmu da shan ruwa, a ci a sha, a raba mu a addu'a, sai kuma gobe.